Mu barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. A yau kaman kullum muna tare da baƙonmu Abdullahi Sani, inda muke tattauna babban matsala ta satar fasaha da kuma ɓarayin zaune wadda ta addabi wannan masana'anta ta Kannywood. A wancan shiri da ya gabata mun tattauna matsaloli, inda muka ɗebo shimfiɗar shiri tare da tsayawa a har irin matsaloli da kuma irin asara da ɗimbin kuɗaɗe wadda wannan masana'anta take fuskanta. A yau Abdullahi Sani ya sake dawowa ɗakin shirye-shiryenmu, inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abdullahi Sani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake da saduwa.
Alhamdulillah.
Ko kuma ce barkanka da sake shigowa cikin wannan ɗaki na shiri.
Alhamdulillah.
Satin da ya wuce mun ɗebo magana.
Gaskiya.
Kuma babu yadda za mu dole mu tsayar.
Gaskiya ne wannan.
Abin da ban fahimta ba.
Na'am.
Ka mana magana cewa ana asarar kuɗaɗe kusan aƙalla miliyan 500 zuwa naira biliyan 1.
Gaskiya ne.
Ta hanyar waɗannan mummunar ɗabi'a da take tambaya.
Gaskiya.
Ya kake ganin a ce da wa'annan kuɗaɗen za su zauna a masana'antar, su shiga hannun waɗanda suke gudanar da kasuwancin fina-finai, sannan kuma a zuba su wa'annan kuɗin ko ta wasu sigogi ta ɓangaren ko ta ɓangaren kayayyakin aiki ko inganta kuɗaɗen da ake shirya fina-finan ko ta wata siga dai da zai ƙara wa fim ɗin daraja, ya kake ganin masana'antar za ta kasance?
To alhamdulillah, ina wa masu sauraro barkansu da watan sauraron wannan shiri namu, saboda wannan shiri ne wanda mu a fim shiri ne wanda yake muhimmi, kuma wannan dama ce da muke nema tun tuntuni mu dinga samun damammaki watan domin mu dinga gaya wa mutane abin da yake mana ciwo. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in yi wa Arewa 24 watan godiya da har ta tuna ta ƙirƙiro wannan zama, domin ita ma ta san cewa akwai wani abu da yake mana ciwo. Ta ga ta ba da wannan lokaci domin taimaka film industry na Hausa. Alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya wancan kuɗaɗe, kamar yadda na gaya ma, fina-finai muna sakin su duk kamar bayan sati 2 haka. Kuma bayan sati 2n nan idan aka je aka dawo, ana dawo mana da fina-finan da ba a siya ba saboda waccan mummunar ɗabi'ar da take addaban mu, watan downloading da piracy. Idan aka ce piracy, watan mutanen da suke zuwa su ɗauki fim ɗinka su je su haɗa fim guda 10 a guri ɗaya, su zo kuma su karyar da shi. Idan mu namu muna sai da shi yanzu, don zamani ya samu koma DVD, idan muna sai da DVD ɗin mu 300, su sai kaga sun haɗa fim 10 na wannan satin sababbi, an sai da su ina jin bai fi 150 ba, har naira 100 suke sai da shi.
Su fina-finan ake ɗauka ɗaya ɗaya har guda 10.
Sai su haɗa a guri ɗaya.
A guri ɗaya kamar a ina, a cassette ko a CD ko a DVD ɗin?
Shi faifan DVD yana ɗaukar, ya danganta da awoyin da kai setting ɗin shi. Zai iya ɗaukar, idan ka seta shi sama da awa kamar kaza, zai iya ɗaukar fim 10 shi kaɗai. Idan suka yi rikodin ɗin, za su samu watan hotuna su haɗa na fina-finan a jikin jacket ɗinsu. Saboda haka za a ga fim ɗin da aka saki na wannan satin guda kamar 10 ko 15, sai ya gansu an dunkule su. To kaga idan har za a same su a faifan DVD guda ɗaya, to babu dalilin da ya sa mai siye zai zo ya siya guda ɗaya akan naira 300, kuma ga wancan da zai same shi akan naira 100. Wannan ba ƙaramar barna ba ce. Da wa'ancan kuɗaɗen da muke magana da na gaya ma mana asara kamar
miliyan 500 zuwa biliyan 1.
Har wajen 1 biliyan naira ma. Da za su dinga yawo a cikin film industry, wallahi Malam Aminu, da za mu gogayya ba wai da ma abokan gogayyarmu na kudu ba. Mu yanzu gani muke idan cewa wa'annan kuɗaɗen suna dawowa aljihunanmu, domin da wannan kuɗaɗen zai zama na ilimin mu ya ƙaru, watan basirar mu ta buɗe.
Sanin makama aiki.
Alhamdulillah. Kuma za mu yi ƙoƙarin cewa ya za a yi mai gogayya da waɗanda suke kamar Nollywood. Allah cikin hikimarsa, kamar yadda na gaya ma, duk kusancin duk wata ƙasa da ta kusanci da Najeriya, wata neighboring countries, ba fina-finan da suka fi so su gani irin fina-finan Hausa. To kaga da wa'annan kuɗaɗen suna yawo a cikinmu, da muna da jari.
To masha Allah. To amma su waɗannan mutane masu aikata wannan kaba'iri, babu wani zama da kuke taɓa ko wata yarjejeniya ko ku taɓa kirawo su cewa su zo ga illar da take tattare da abin da suke? Su suna cutar da ku, kuma ko da yaushe su suna gudu suna ɓoye kansu, tunda ba abu ne da zaka fito ka yi shi a bayyane mutane suna kallon ka ba.
Gaskiya ne wannan.
To amma idan har ana neman aiwa tufkar hanci, za a iya zaunawa a wata da'ira a tattauna. Shin kun taɓa samun zama makamancin wannan a tsakaninku da su?
Lokacin da abin ya tsanani, Muka haɗa, watan muka kai ƙara gurin jami'an tsaro, hukuma, domin kamar ni, bari in buga ma misali, ni idan muka samu saɓani da kai akan abin da nake kirarin hakkina ne, ba zan zo mi uwarka ubanka ba, ba zan ci kwalarka ba, so akwai hukuma.
To ai tunda da doka da hukuma, kaga mutum ba zai ɗau doka a hannunsa ba.
To ka gani dai. Wannan ta sa muke zuwa mu ce da hukuma ga kayan mu can, kuma kayan nan namu ba mu muka bayar ba, kaga ya zama sata kenan. Kuma ƙeta ce.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka hukuma suna ba mu goyon baya, suna zuwa su kamo shi wanda muka yi ƙara, ya aka yi ka samu kaza, waye baka?
Ƙwarai da gaske.
Ana yin abu daidai, daga ƙarshe su kai mu kotu. To kaga alhamdulillah, gaskiya da abin ya tsanani, ni akan kaina na taɓa inviting ɗin wasu shugabannin su, wata na gayyace su, kuma suka zo muka yi maganganu cewar abin da kuke ba daidai ba ne, kuma ba ma so a ji yau cewa mun kama wane, gobe mun kama wancan, jibi mun kama wancan. Muka yi magana ta fahimta da su, na ba su shawara, na ce babu inda ba za ka ce da mutum ya rayu ba, amma ya rayu a bisa abin da yake halaliyarsa ce.
Eh, ya fi daɗi.
Na farko na gaya musu cewar su fara zuwa su rubuta mana membobinsu na kowane local government, adadin su guda nawa yake. Daga iya adadin yawan su za ka san cewa ni Baba Ƙarami idan ne fim na ga dama sai in ce to zan ba ku fim ɗina ku siya, amma sai ya gama cin kasuwa, domin akwai sinimu, akwai kamar premier da ake, sannan kuma akwai gidajen kallo ma, view center.
Akwai gidajen kallo irin wanda suke a layuka da unguwanni.
Falillahi hamdi, in na ga dama sai na fara haska shi duniya ta gani kamar premier, sai kuma in zo in sake shi a kasuwa, in ya kamar wata 3 ko 4 sai kuma su zo mu zauna in siyar ni in na ga dama. To amma abin nan da ake nufi, in fa ka saki yau, gobe tare da su zaka ci kasuwa. Wannan shine abin da na gaya musu, kuma suka bani goyon baya 100%, suka ce za su je su. Tun da suka tafi ban sake jin su ba.
Shi zaman da kuka yi da uwar ƙungiya gaba ɗaya ko kuma shugabanni na wani ɓangare, tunda abin wajen kashi uku ne.
To,
Akwai kamar su masu gidan kallon, akwai wanda suke na sinima, akwai wanda suke yan downloading, akwai kuma masu bayarwa a haya a shaguna ko a cikin gida. Da waɗanne kuka zauna?
Gaskiya ne. To, na farko dai wannan magana da na gaya ma da su watan downloading masu harkar kwamfuta makai. Sannan kuma su ma masu gidajen kallo mun kira su, mun zauna da su, an samu fahimta, ana cikin tafiya. Ka san kana gina abu ne, wani kuma yana biye yana ruguza shi. Sai aka samu rashin fahimta, suna korafi lokacin ana tunanin kamar ƙungiyoyin sun yawa, cewar wannan ƙungiya ta zo ta ce ga yadda take so a tsarinta, waccan ƙungiya ta zo ta ce ga yadda za a tsarinta. Amma Allah cikin hikimarsa yanzu da ya wuɗe muke magana.
To akalla yanzu iya ƙwarewa yana, tunda ana da yawa, akalla iya ƙwaryar su waɗanda suke kamar nan shashin jihar Kano za su yawan su zai kai kamar kiyasi zai kai nawa?
To kamar na su downloaders ɗin, abin da muka samu suna da members sama da guda 10,000.
Waɗanda suka danganta kansu da ƙungiya.
Da ƙungiya.
Banda waɗanda ba su
banda wanda ma ba su da ƙungiya. Sannan kuma masu gidajen kallo, mun je hukumar tace fina-finai, mun yi wani zama da su, muka ga a waɗanda suke da rijista da hukumar tace fina-finai suna da kamar guda 8,000.
Takwas.
To kaga Malam Aminu, da a cewa an can mutanen sama da guda 10,000 za su ba da haɗin kai su yadda za su gina a bisa abin da yake na halaliya, kaga ai shi mai fim bai wahala ba.
Ko da ɗan abin da za a karɓa daidai bai taka ya karya ba.
bai taka Kuma bai taka ba, balantana ya karya din. Sannan kuma muka buɗa musu fuskar masu gidajen kallo, mu za mu yarjejeniya da ku, idan ni Baba Ƙarami ne fim, idan kan na sake shi a kasuwa, zan kira shugabancin su in ba su su biya ni, sai sun yi kamar sati suna haska a gidajensu. Kaga an ba su damar
To ai dama yana ɗaya daga cikin tsarin shi kamar siga fitar da fina-finai, wanda kuma shi a nan wanda ya shirya zai iya samun ɗan wani abu, ko wanda ya zuba kuɗi zai fitar da wani abu.
To ka gani dai. To nan ma aka tafi aka samu wani tuntuɓe. Su kuma wancan da aka samu su yan downloading, su dama watan wata irin halitta ce wanda nake ganin kamar masu rena shugabancin, saboda su yan downloading. Saboda kamar yadda shugabannin suke gaya mana, kai akwai tim din ma da muka taɓa yi da shugabancin wani ɓangare, da su muke kewaye muna kama 'ya'yansu da kansu, domin sun ce akwai masu kunnen kashi. Mu kuma abin da muka faɗa, idan kunnen na kashi ne, wallahi mu kunnen mu yanzu namu na abbatuwa ne.
Su a downloading na fahimci kamar kashi-kashi ne.
Kashi kashi ne.
Ɗan kamar ɗan bayani, yaya downloading, ina da wani ɓangare da wani ɓangare ne na downloading?
Kaga duk local government ɗin da ka sani akwai 'yan downloading. Sannan kowane local government, kamar yadda suke gaya mana, akwai shugabanci.
Wai tukunna, me suke downloading?
To, gaskiya abubuwan da mutanen suke downloading, watan bayan fina-finan Hausa ma akwai abubuwan da ya kazanta. Shi wannan hoton bidiyo da ya fita kuma ta siga downloading, abin ya kazanta. Don wallahi Malam Aminu, a ce wai yau a garin da ake kirarin musulunci kuma da musulman a ciki na gaske, a ce an samu wancan hoto, watan wani hoto ne na wanda Bature yake ce masa kamar blue film, aka ɗauko shi aka zuƙe turancin sai aka fassara da Hausa.
Kuma idan ka ji ikirarin da yake fita, ikirari ne na sha'awa, ikirari ne wanda bai kamata a ce yaranmu suna ji ba, saboda abin ya ƙazanta. Kaga wannan yasa muke watan wani lokaci da muka tsinci kanmu a wata gwamnati ta baya da ta zo, ita da ta fuskanci abin yana da illa, sai ta ce ta haramta shi gaba ɗaya. Kuma idan ka duba duk yawancin wanda zai maka harkan downloading, kan ka samu mutumin da zai ci halaliya, ƙarya ne, saboda duk abin da za a ɗauko ba da izinin mai shi ba, ni ina ganin sata ne. Wala ko na Hausa ko na Balarabe ko na Bature, wannan ba daidai ba ne.
To babu komai, Allah yi mana magani.
Amin, amin.
Ana cewa yaɗa baɗalar tafi aikata baɗalar illa.
To.
Ko ba ka ba?
Gaskiya ne wannan.
A masu kallon mu, akwai maganar da ake cewa shi shirin fim wajen tallata shi da yaɗa shi dole sai mai shiryawa ya samu ya nuna shi a wasu gurare, alal misali kamar gidan kallo, sinima, sannan kuma ya rarraba shi zuwa gidajen ba da haya, ba da zalika kuma ya zo ya sake shi a kasuwa. Ta waɗannan hanyoyi ne kaɗai mutum zai iya samun riba kuma ya samu nasarar abin da ya zuba a cikin shi wannan shirin fim. Bin wannan hanya ta cewa za ka aikata ko kuma za ka kalli mutum ba ta hanyar da ta dace ba ko ta sigar da ta dace, ba ƙaramin illa za ka yi wa tattalin arzikinsa ba, haka zalika kuma da tattalin arzikin ita masana'antar shirya fina-finai. Ya kamata mu yi hattara, mu lura kuma mu san cewa mun aikata abin da ya dace. Duka duka a nan za mu tsaye da cikin wannan shirar tamu da muke da Abdullahi Sani.